Garwashi na bala'i da Allah ya kuce mana ita. Ya asali wuta ce Allah ya kashe wa al'umma. Garwashi daga garwashi yake abun ka san ma'ana wani masifa, sharri, bala'i, fitina, kuna. Alhassan garwashi da Allah kuma ya kuce shi ma abun Allah garwashi da Allah ya kuce shi, in ji shi asali. Shi al-Miqdam ga amsar da ya bashi kan labarin, Asadi kuma ga amsar da ya baya. Jamratu adfa Allahu azza wa jalla. Fa qala Miqdam, Miqdam ya ce, amma ana to ni kuwa tunda kai abin da kace masa kenan, an ka kusanci ransa, faranta masa, ya ja ka jiki. To ni wala abrahu al-yawma hatta ubayyizaka wa usmi'aka ma takrahu, ba zan yi abin da abokin tafiya ta yi ba. Fuskanta baki ya wulaƙanta Imamul Hasan, kira shi jamra dan ya faranta maka, to ni ko ba zan baku nan dosi na bakanta maka. In ji al-Miqdamu ibn Ma'adi radiyallahu ta'ala.
Amin.
وجعل الجنة مثوانا ومثواك.
Amin.
وأعظم الله أجره في Yace ni ko ba zan fita ba sai na abin da ake nema kun ka ni kuma sai ni a kasa ka ni tsakani na so yana faranta ma zan bakanta maka. Su makale ce ya Muawiya, in an wannan ba alakar a dafi a duba ta Abu Dawud akwai ko babu? In akwai ba dalilin ana a rubu a sai a cikin Abu Dawud shekara 1200 baya. Yana Abu Dawud 4131. Ba wai yanzu nake ta balle a datse. In za a datse a ƙone musu mun Abu Dawud ko a fitar da hadisin daga ciki. Ba ga dalilin ne abin da ka faɗa akwai shi za a datse. Yan ƙarshen ta kuci ta kuci ba magana. To, Mikdam ya ce, ya Muawiya, in ana sadaqtu fasaddiqni wa in ana kazabtu fakadzibni. Maganganun da na faɗa ne ce za su kona ranka, kana da cikakken yanci in ƙarya ne ka karyata, amma fa in gaskiya ce to ka faɗa, kowa yana jin mu da ni da kai. Abinda na faɗa haka ne ko ba ka bane? Ala afal ya ce zan kuwa bismillah. Ta san kan ciki. Ala ce an shiruka billahi, na haɗa ka da Allah. Hal ta'lamu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an libsi al-harir? Ta san Annabi alaihi salatu wasalam ya hana ɗaura alhariri, haramun ne da namiji ya sa alhariri? Qala na'am, yace haka na sani. Qala fa ashruka billah, da wato kusan buƙata biyu ce da ni hadisi ko saboda wannan iyalin kama ba wanda a gidanka ba yana keta wannan dokar, yana tsado da zinari, yana sa alhariri, yana hawa juludi simani kaf da kai da iyalinka baka isu da halatta kanka ba, iyalanka ma ka kaf duk gidanka kowa abu da yake. Amma ga shi ka tabbata ka ji da kunnanka Annabi ya ce haram, amma ga shi kai duk wani ihun da ake ya ce me za ka ce? Fa ƙala Muawiya, sai ce ka alimtu anni dan an ji wannan kayan gida shi na sani. An ya ce na sani, eh, ba za ka bani da kai bante na dan da kai wannan tunzir sai ka yi min wani abu da yadda ka faɗa nan ka cika alƙawarinka. Ma'ana haka bai musa ba, ya yi yana ba kuma shi duk iyalinsa yi bai cika ce ai ya ga duk wannan a gidanka ne, mana ba kai kaɗai ba, amma ya zama duk ka halatta wa duk na tare da kai. Duk kuma na su da gwalagwalai a jikinsu, da alhariri a jikinsu, da juludin sibai. Kai ka ce baka zauna da Annabi ka san hukuncin wannan abu. Wanda yana faɗa a lahira ma wanda duk ya saba ya sa a lahira ya san ba zai saba. Ɗaya daga sabo ya tashi ce ko ya Rasulullahi da ba zai shiga aljanna ba. Ya ce to ashe kun gane. Saboda me suka ke ce mai?
Ai karatu ne a sace. Wa libasuhum fiha. To idan ba dan dai ba za ka sa wanda ya sa alhariri a duniya ba zai sa ba a aljanna kenan, ba zai shiga aljanna.
Haka yake.
Tufa ƴan aljanna alhariri, sai aka ce ba zai sa tufa ƴan aljanna ba, shi ba ɗan aljanna ba. Na manta waye a cikin, a'a, ba mu wannan tsarin. Ku ji da kyau. Na manta wa sahabbai wannan ƙoƙarin, na manta waye ya gano da sauri ya ce ke ba zai shiga aljanna ba. Ya ce kun gane wa libasuhum fiha harir. Jama'a, to malu shahidi dai biyu ne a ciki. Na ɗaya, yanzu na kawo muku maganar kisan al-Imamu Hassan. Duk mai Musa ta sai dai kawai don kisan bai dame shi ba. A gunsa wanda ya kisan ne muhimmi ba da aka kashe ba. A ƙare mai kisa shi ne a gaban gunsa. Inna lillahi bai da a ce ba. Aka yadda ko ka ta tabbata ko ba aka ba al-Imamu Hassan. Kuma duk masu Musa wannan sun yadda ɗan an yadda duka masu tawili da wata tsiyar da kulmota sun yadda Yazid na da hannu, ba ne Musa wannan. Sai ya zama da shi wanda ake wankewa yau ga ta tazo a shi da ɗan uwansa sahabbai, inna lillahi kawai suka ce, ya ce wata musiba ce wanda kake ga zai ɗar wajen ya kisan abin da ko suna cewa ko inna lillahi bai cancanta ai ba. To wannan ba shi ne muhallin shahidi ba. Muhallin shahidi na ƙasar nan, ka san annabi Allah, ka san annabi Allah, ka san annabi Allah, na sani. Ya na ga